Mutum da Duniyarsa, kashi na 19. Alhamdulillah, filin Abdul sai Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A yanzu a taron mun nan a nan dukkan ku, idan da zan ce wane ne jarumin namiji, sai ku ce mini wanda ya iya riƙe gidansa da ci da sha da dai sauran buƙatu na yau da kullum ko? A tare dukansu suka amsa da eh. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. Alhamdulillah, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza cikin littafin Mutum da Duniyarsa, kashi na 19. A madadin Bilin Abdul da Mamar Joli, Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, a yi sauraro lafiya. Aliyu ya yi murmushi haɗi da gyara zamansa ba tare da ya kalle su bai ce, hakika wannan ba za mu kira shi da cikakken jarumi ba gaba da baya, sai dai dole ne za mu yaba masa wajen sauke nauyin da ke kansa na wani ɓangare na haƙoƙin aure. Jarumin namiji shine ke ƙoƙarin tsare duk wani haƙƙin da ya kasance na iyalansa. Abu na farko, ci da sha da sutura, wajen zama, haɗi da kula da abubuwan da ya shafi ilimi da addinin iyalansa, ya kula da zamantakewarsu, ya kula da kuma zamantakewar iyalansa da maƙwabtakansa, ya kula da zumuncinsu ta ɓangaren danginta da ɓangaren danginsa, ya nuna mata soyayya. Haka zalika ya nuna mata abin da ya kamata wadda ba tare da ya nuna mata sakaci ba. Haka zalika kar ya yi sakaci wajen bari wai a wajen 'yan wasan kwaikwayo da jaruman fina-finai ne za ta koyi abin da ake so. A'a, ina ba wannan ba ne. Abu na ƙarshe kuma shine ya zamo oga kwata-kwata a shimfiɗa, ta yadda za ta riƙa kiransa da mai gida cike da so da ƙauna da girmamawa, ba wai ya yi magana ta murguɗa baki ko kuma wani lokaci har ta zage shi ba. Dariya dukansu suka sanya yayin da shi ma Aliyu yake darawa tare da kare fuskansa da hannu. Allah kuwa, kar ki ji wasa, duk ƙoƙarin mace wajen iya girki da tsafta da kwalliya da duk kisisina, idan har ba ta da cikakken namiji a shimfiɗa, to za ku ga ba ta kallon mijin da daraja, kamar yadda shi ma idan har zai zo ba ta kula da kanta, ba zai ganta da daraja ba. Haka zalika duk sanda take masa zai ragu, kamar yadda duk sanda yake mata shi ma zai ragu. Hakan zai sa ba zai ji buƙatar kowane lokaci ya sadu da ita ba. Yana da kyau ita ma ta kula, sai ka ga ta rasa kanshi, shi ma ya rasa kanta. Wannan matsalar kenan. To ta haka shi ma namiji a duk iya ƙoƙarinsa na karewa mace haƙƙi, to ita ma kamata ta yi ƙoƙari wajen kare haƙƙoƙinsa da yake kanta. In har ba shi da jarumtakar biya mata buƙata, to ita ma za ta daina ganin darajarsa fa. Haka zalika in har ita ma ta yi haka zai kasance. Daga nan kuwa to reni zai zo ya shiga tsakani. Mafi yawanci yawan reni da yake shiga tsakanin ma'aurata a halin yanzu, wannan shine tushensa, shine kuma yake kawo babbar matsala. Wannan matsalar da ake samu na shimfiɗa ne. Mataki abin da ya kamata ya ɗauka kenan. Basir da sanyi idan suka gama cinye maka jikinka ko kuma gabanka, to lallai kan fa abin zai bada matsala. Da zaran yarinya ta wuce, ka fara lashe leɓe da haɗiyan yawo kana kallonta, kallon da addini ya haramta maka. Amma matarka da take gida ba za ka iya biya mata buƙata ba, ba za ka iya taɓuka komai a kanta yadda ya kamata ba, amma a kullum kuwa kana abin da ba shi ba. Mafi akasari wasu matan suna da ƙoƙarin wajen kula da kansu da gyara kansu. A hasashe babu waɗanda ya kai matan arewaci shaye-shayen magunguna na ƙarin ni'ima da kula da kai. Duk da su ma matan ina ƙalubalantar su da ba su bin matakin da ya dace wajen shan magani. A matsayinka na mai gida, lokacin da kuka yi shekara 2 da aure da matarka, to ya dace ka fara nema mata maganin gyara da kanka. Ka nemi naka, ka nemi nata, ka fara komawa cus malam yadda ya kamata. Kai kanka za ka zauna ka ƙiyasta watannin farko da amarcinku da yadda kuke zama da nau'ikan abin da kuke da amaryarka, ya kamata ka kula. Kai ma kanka abin da ya kamata ka yi shine daga shekarar da ka san za ka yi aure, to ya dace ka fara gyara kanka da amfani da maganin sanyi. Bayan ka gama da na sanyi, ka fara da na basir. Waɗannan abubuwa biyu su ne abubuwan da suke dakushe gaban namiji. Ba komai ne ke kawo haka ba sai abincin da muke ci. Dama an ce abincinka gubarka. Mutum zai iya yana ciye-ciyen abubuwa kala-kala a rana, sai ya ci abinci fiye da kala 10 shi kaɗai. Za ka same shi Duka kuma maiƙo ne. To ta yaya basir ba zai zauna daram a jikinka ba? To na farko ka fara gyara kanka tukun kafin amaryarka ta shigo daga ciki, yadda idan ta shigo za ta ji ka gabanka na nan zamzam kamkam. Kana magana za ta ce haka ne Alhaji, kai ko da ba haka ba ne za ta ce haka ne, ko ba ka da sisi za ta ma biyayya. Dariya mutane suka ƙara, samari da masu kunya ko suna ta nonnoke kai. Shi kansa Malam Aliyu daurewa yake yi domin baya iya kallon kowa, kanshi na ƙasa yake bayani. Ina muku wannan maganan ne bisa gaskiya ‘yan uwana, domin sakacin da muke yi ne. Wallahi mu gyara kanmu. Yana ba da gudumawa wajen saka matayenmu a masifu na maɗigo da zinace-zinace, ko kuma su yi amfani da kansu ko amfani da hannu wajen biya wa kansu buƙata. Wata fa ba don kuɗi take aikata zina ba. Mafi akasari wasu matan auren da suke zina ba don kuɗi ba ne, kawai mijinta baya biya mata buƙata ne. Mafi akasarin su kenan. Mace za ta dage ne akan sai ta yi abin da ya kamata, za ta tsaya ta gyara kanta, babu ko sisinka a ciki, amma kai ba za ka yi abin nan ba. Wata za ta tsaya ta yi saboda ta burge mijinta da kuma biyan buƙatar shi, amma ina da ya zo shiga ɗaya biyu shi kenan bai gamsar da ita ba yadda ya kamata, sai ya ja gefe. Ta yaya muke tunanin ba za su nema wa kansu mafita ba? Masifu da dama da suka yi yawa a wannan zamani namu, ga social media network ɗin nan da aka zo mana da abubuwa iri-iri. Matarka za ta je ta shiga ta ga abin da ba zai mata daɗi ba, abin da zai dame ta. Kai baka kusa da ita, ko kana kusa da ita ba za ka iya biya mata buƙatar ta ba. To ta yaya kake tunanin za ka yi haka? Me zai biyo baya? Wallahi idan ka zamo jarumi a gidanka wajen ba ta haƙƙinta na kwanciyar aure da duk wani haƙƙinta na shimfiɗa, ko soyayyar da suke gani a fina-finan nan ma ba zai dame su ba, bare ya musu tasiri ko kuma na littattafai. Saboda mace ko tana gani za ta ga shirme ne kawai tunda mijinta na mata wadda yake mata ya wuce wannan. Ta yaya 'yan fim ko kuma hikayoyin marubuta da kuma abin da ya shafi Nobel za su yi abin nan? To duk ire-iren wannan ne za ta ji matuƙar zazzafan soyayya a Nobel ko kuma ta gani a fina-finai har ta ringa kokonto, anya wannan soyayyar da ake bayani a fina-finai ko kuma a littattafan Nobel akwai su a zahiri kuwa? Ƙarya ne. Za ta ƙaryata cewar babu, alhali kuma kai ne ba kai mata ba. To tsaraba fa. Ta riga ta saba da mijinta, in ya zo ya yi muzurai mu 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 ya ta zazzaro mata ido, shi kenan. In an kwanta daga lutu-lutu shi kenan, babu wani abu kuma. Iya abin da ya sani neman kuɗinsa. Wani ma sai ka ga sai ƙarfe 12 yana majalisar da ba a komai sai zagin mutane da surutun banza da ɗiban zunubai kawai. Lokacin da zai shigo gida ta jima da bacci, sai dai a cikin bacci ta ji yana neman taushe ta. A halin yanzu mazan Hausawa ko soyayyan nan ba su iya yi da matansu kafin biyan buƙata. Hakan kuma bai yi ba. Kana zaune da mace ba za ta raɓe ka ba, babu yadda za a yi ta zo jikinka ta kwanta ko kuma ku ɗan zauna tare, ta zauna kusa da kai sai ka ce ba ta da kunya. Wani ko a wajen kwanciyar aure da zaran ya samu biyan buƙatarsa to shi kenan ya koma ƙarshen gado, ita ma ta koma, tana gabar yana yamma. Burin shi kawai shine ya kashe gobarar gaban shi ya koma gefe. Haba, ta yaya mace za ta yadda akwai soyayya a cikin littafi ko kuma a fina-finai? Wallahi ƙarya za ta ɗauka. Addinin mu fa babu abin da bai koya mana ba, domin babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya soyayya da tattali da kula da iyalansa. Me yasa ba za mu yi koyi da manzon mu ba domin samun farin ciki a cikin gidajenmu? Mu daina ɗaukar matayenmu a matsayin bayi ko kuma masu kula mana da gida da yaranmu. Ba haihuwa da reno da bautar ciki shine kawai abin da za ta yi ba. A'a, baka bata ci da ba kuma wai ka bata ci da sha da sutura mai kyau shine abin da yake nan nauyinka ba. A'a, ka nuna mata soyayya da kulawar da zai sa ta ringa jin ita ɗin ma mace ce wacce ta cika hamshakiya. Babu burgewa a gare mu a ce da zarar mun yi aure mace ta haihu ɗaya shi kenan sai mu ce soyayya ya ƙare. Wa ya gaya maka haka? Wa ya gaya maka soyayya ta ƙare? Haba Malam Musti Gombe, ka ba su shawari mana. Ya kamata ka masu bayani. Ina su Mr. B su Isa ne, duk ka musu bayani. To shikenan.
Duk tsufanka, soyayya ba ta tsufa. Soyayya gaskiya ce, ana girmama ta, tana ƙara girma. Mu matsalar mu mafi yawanci mutanen arewaci, sha'awa ne yake kai mu ga yin aure ba soyayya ba. Wannan dalili yasa kwanaki na ja matsaloli suna ƙaruwa da bunƙasa a gidanmu. Idanuwanmu na kan matan waje, mun kasa gyara wacce ta muka ajiye ta a gida wacce take haka. To ba mu gyara wadda ke gida ba, ta yaya za a yi wadda take waje ba za ta burge ka ba? Dan Allah, ‘yan uwa, ‘yan uwa maza, mu kula mu gyara wannan matsala. Akwai abubuwa da dama da suke da amfani a ɓangaren haka. Haka zalika namiji ma yana da buƙatar yayi, ba mata ne kaɗai za su yi sha wannan magungunan gyaran ba, waɗanda idan kuka sha, kika sha ke kaɗai, to shi ya zai yi? Kai ma idan ka sha naka ta sha nata, jarumtakar ta motsa ta yadda za ku gamsar da juna, sai ka ga an jima ana yi. Amma maganar gaskiya, mu mai da hankalin mu wajen neman maganin basir da sanyi shine abu na farko da za mu fara sha kafin mu je ga batun lafiyar gaba. Alƙawari na ɗauko, zan ba ku wasu sirrika a zama na gaba wadda zai taimaka maka wajen gamsar da iyalinka. To alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu lada, wadda muka yi kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya. Haka zalika kuma wannan littafi namu mai taken Mutum da Duniyarsa kashi na 19 ya samu rubutowa ne daga Bilin Abdul, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Mamar Joli ta ɗauki nauyi saboda darasin da ke cikinsa, ta ce a isar da shi ga al'umma. Haka zalika ina mata masu buƙatar kwalliya, ina mata masu buƙatar gyara, ina mata masu buƙatar su koma tamkar 'yan mata, ina mata masu matsalolin fiska, a'a ƙurajen fiska ke damun ki, pimples, a yi miki kwalliya, a yi miki gyaran fiska, wannan ki garzaya zuwa ga Mamar Joli. Ga mutanen da suke Niyami, babban birnin Yamai, to alhamdulillah wannan sauƙi ne a gare guda mata samu. Mamar Joli bata tsaya nan ba, hatta ajujuwa ta buɗe na koyar da kwalliya ga mata, ‘yan mata da zaurawa, matan aure, duk ba a bar ku a baya ba. Ga masu buƙata su koyi kwalliya, to Mamar Joli ta buɗe ajujuwa na koyar da wannan abubuwa a cikin sauƙi da rahusa mai sauƙi. Amma da Allah duk wanda ya san bai da buƙata kada ya kira ya takura, saboda akwai ayyuka da dama. In ka san kana da buƙatan koya ne za ka iya magana, in kuma buƙata kake a maka kwalliya, to alhamdulillah nan ma za ka iya. Mutum da duniyarsa ya dace ya gyara kayansa. Zuwa yammaci liƙis zazzaɓi mai zafi ne ya rufe Jidda saboda ciwon da ta ji, hannu ya kumbura. Umma ce ta lura da haka, ta je inda Jidda take kwance ta kama hannu. Jidda ta yi ƙara haɗe da riƙe hannun Umma tare da faɗin, "Umma, zafi yanzun nan ciwo, yanzu dama ciwo kika ji a hannun shine kika yi shiru da bakinki? Da ban kula da haka ba sai ki ta zama kenan, ga jikinki da zazzaɓi." Hawaye kawai take, ta kasa magana. Tsaki ta ja tana miƙewa, yayin da a ƙasar ranta take ƙara zafafa lamarin Abba yanda take jin sa a ranta. Gabaki ɗaya cikin ɓacin ransa ta ini kai duka ma har gidan suka wuni cikin ɓacin ransa. Waya kawai ta ɗauka ta kira Uncle Yahaya, inda ya ce ya je Jigawa amma yana hanyar dawowa. Bayan sallar magariba inda ya zo da mai gyara. Jidda ta jikkata, kukan azaba ta sha matuƙa ga laluranta. Dan yanzu ɗin ma Allah ya sauwaƙa mata abin ba kamar da ba ne kawai. Ana gamawa aka bata maganin zazzaɓi ta kwanta sai baccin wahala. Zama suka yi da Uncle Yahaya bayan mai gyara ya tafi, ta masa bayani kan abin da Abba ya zo da shi. Ran shi ya ɓaci matuƙa, inda yake shaida mata ya je neman sa a kasuwa aka ce ya je Jigawa, shine ya yo nan kenan ya zo zuba musu tijara. Umma ta riƙe haɓa tare da faɗin, "Anya kuwa Alhaji na da isasshen lafiya uncle ɗinsu?" "Lafiyar salau Maman Nafisa, abin da ya shuka ne ya fara girba. Ɗan haƙin da ya rena ne kawai ya ishe shi ishara. Yanzu haka ɗazu Saudat ta kira ni take faɗa mini wai ya kira mijinta ya bashi aron bashin miliyan 20. Don Allah Maman Nafisa ki ji fa zubar wa kai mutunci." Idan Umma ya ɓaci matuƙa ta ce, "Ta kira ni ne ma wallahi na rasa me zan ce mata ne, don ni lamarin mahaifinsu ya fara fitar mini a kai baki ɗaya. Jira nake kawai na ga yaran nan sun samu matsuguni na ƙara gaba. Ki haƙuri Maman Nafisa, ki bar wannan tunani don Allah. Ke fa uwa ce a gare mu, idan babu ke to ta ya za a yi?
Mu ma mu ji daɗi, wa za mu kalla mu ji sanyi? Daga ni sai ɗan uwana iyayenmu suka haifa suka bar mu. Ke ce kika yi kika maye mana gurbin komai. Idan kin goce, ni kuma da wa zan zauna? Uncle ɗinsu abin ne da ciwo. Yau so kaɗan ya rage ya mare ni a gaban Jidda, ba don Allah ya kawo su yaruwayya ba. Me kake tunani za a yi kenan? Wallahi na ƙudiri aniyar ramawa da ya mare ni. Kasa magana kawai Uncle Yahaya, in banda ta fasa babu abin da ke banda ta fasa ba abin da zuciyarsa yake masa. A can police station kuwa an rufe Khalifa yana kuka, kusan a tare ma suka isa da Abba. Ya yi iyayensa domin ganin an sasanta magana, amma fa uban ɗan da aka yi wa haka ya rantse sai Khalifa ya kwana a kanta. Wasa-wasa har dare Abba yana fama. Sai kusan 11 ya baro station ya dawo gida hankali a tashi, inda Hajiya Hindu ta tare shi da zancen Khalifa. Bayani ya mata, ya shige ɗaki ya barta tana kuka har da kururuwa. Su ma sauran yara sun yi jugum jugum. Washe gari dai dole Abba ya je makarantar su Khalifa. San principal ya ce ba shi da lokacin shi bare ya saurare shi, a cewarsa yanzu magana tana hannun hukuma. Me yasa lokacin da suka buƙaci ganin sa yake zuwa ya musu rashin mutunci? Duk yadda Abba ya so ya nuna musu kuɗi, abin ya gagara. Hajiya Hindu tana musu kuka, dan kuwa kasa haƙuri ta yi ta biyo su. Kwasa suka yi zuwa station, nan ɗin ma cewa suka yi ba za su saurare su ba sai idan uban yaro ya amince. Abba ya kashe kuɗi sosai kafin a sasanta magana akan zai biya kuɗin a station yaron nan da duk wasu abin da zai buƙata har ya warke, inda aka yi wa Khalifa tsakani da yaro. Sun je asibiti sun duba yaro, ashe sosai Khalifa ya ji masa ciwo. Sun yi masa sannu inda suka taho abinsu. Aiko wujiga wujiga suka dawo gida. Hajiya Hindu ta rungume Khalifa tana kuka. Haka zalika su Hassan duk suka rungume shi da murnar dawowarsa. Kan Abba ya ɗauki zafi, sannan daga shi har Hajiya Hindu babu wanda ya wa Khalifa faɗa akan lamarin nan. Wannan kenan. A washe gari Uncle Yahaya je wajen Malam Abdurrauf suka tattauna maganar tariyar Jidda. Malam ya yi farin ciki da matso da maganar da suka yi, domin sun yanke nan da kwana 3 ne. A nan ma Sheikh Aliyu inda ya zo ya same su ya gamsu da haka. Kunya ne ta hana shi nuna farin cikinsa a gaban su malam. Sai dai shi malam ɗin da ya san yanayinsa ya riga ya hango farin cikin a tattare da shi. A gefe guda kuwa, ranar Juma'a da yammaci kayan gadon Jidda suka iso. Kaya ne masu matuƙar kyau da tsari da tsada gwargwadon ƙarfin Uncle Yahaya. Kowa idan ya gani sai ya yaba, sai da idan maƙiyi ne. Ganin fa kuwa abin da gaske ne, jikin Jidda ya ƙara sanyi. Ga yaruwar yadda ta dage tana ta ƙara gyara ta da tsuma ta da ƙamshi. Sheikh Aliyu na kiran Jidda suka gaisa, ya ba ta haƙuri kan ba zai samu zuwa ba. Yana busy da yawa, ga shirin tarewar ta, ga walimar musabakar da ta je a Saudiya wadda malam ya ce za a haɗa da tarewar ta na aure duka. Hakan ya mata daɗi matuƙa, don dama ba ta so ya zo ya ga ta ji ciwo a hannunta, sannan kuma ta fi so su zauna nesa nesa, shi yasa take ji take ina su Umma za su yadda a sake ɗaga tariyan nan. Ɗaga kanta kawai ta yi tana tare da damuwa, inda ta keɓe ita kaɗai sai kuka. Ita kanta Umma dauriya take yi, su Zara kum duk sun yi sukuku da su. Kewar ‘yar uwarsu suka fara matuƙa tun yanzu. Washe gari Anti Zulai da su Anti Sauda suka tattara suka inda su Hannatu suka iso. Don haka aka rankaya gidan Aliyu domin yi wa Jidda jere. Tarba ta mutunci suka samu daga gun Anti Rukayya da Maimunatu, dan ba za ma ka taɓa cewa ita ce kishiyar Jidda ba, yadda take hidima da su abin gwanin burgewa. Duk da gidan Alhaji Garba ya fi na Aliyu komai, hakan bai hana gidan Aliyu ya ƙayatar da su ba. Ba wai wani mai arziki ne na burgewa ba, zaman lafiya da kwanciyar hankali shine abin buƙata ga kowace ƴa macen da ta yi aure. Tsarin gidan shi babu ruwan kowa da kowa, domin kowace kamar ɓangarenta daban ne za mu ce. To sai dai babu wani ka ba wani katun abubuwa ba ne, don ba wani katafaren gida ba, yana da dai girmansa gwargwado kuwa. Haka zalika tsarin yayi iri ɗaya ne da na shashin Maimuna, babu bambanci sai na kayan ɗaki. Komai na Jidda pink and white ne, yayin da suka yi gwargwadon ikonsu. Dole a yaba wa Uncle Yahaya, kayan gadonta da ɗaki duka haka aka zuba mata. Kicin ma alhamdulillah, sai dai maki da yake suna da yawa da Nan da nan suka gama, zuwa magariba suka dawo suna ta zuzuta tsarin gida. Sun nuna wa Umma bidiyo recording da suka yi, inda Umma sosai ta yaba, daɗi ne ya kama ta. A yanzu hankalinta ya kwanta da auren ɗiyarta. Lokacin da suka nuna wa Jidda, ƙin kallo ta sai ta fashe musu da kuka. Dariya suka yi mata, ganin da gaske take yasa jikinsu yayi sanyi suka fara rarrashinta. Washe gari dangi suka fara sauka daga yammaci, gida ya cika tab da dangin Umma da na Abba kamar taron farko. Wannan karo sai rabuwa kawai suka yi saboda gidan Umma ya musu kaɗan. Ranar da yammaci kuma aka kawo laifin Jiddatul Kairi daga angonta Sheikh Aliyu Maina. An musu tarba ta girmamawa da mutuntawa, kuma kowa ya yaba da lefe, sai masha Allah, sai dai maki abin da ya tamkar ba na bazaura ba. Jidda dai kam ko tarin ta baka zai. Lokacin da su Anti Siyama suka buƙaci ganin ta, kin yarda ta yi, dole suka haƙura, suke faɗin ai dai gobe yanzu ta kusa shiga gidansu. A yayin da ake shagalin tarewar Jidda kuwa, Alhaji Garba yana can yana shagalin tarewa da sabuwar amaryarsa da aka ɗaura aurensa da ita. Hajiya Deluwa bata sani ba. Wajen tashin hantsi ne ta ga angonta yana kwashe kayan ɓangaren Jidda. Dariya ta yi sosai tana faɗin, ba dole ka kwashe ba, da ka bar su sun shekara, don ita dai kan ta tafi kenan har abada. A wajen kwasar kaya masu kwasa suka ci karo da abin da Hajiya Deluwa ta sa wa Jidda. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka kira Alhaji Garba suka shaida masa. Mamaki ya kama shi. Ba da jimawa ba ya dawo gida bayan ɗaurin aure. Kai kawai yake jinjinawa saboda takaici, ko tantama baya yi wannan aikin Deluwa ne. Wato wannan shine dalilin da yasa Jidda haukacewa idan ta gan shi, shine kuma dalilin da yasa take masa wari. Su kansu hakan sun yi mamaki, take suka kona abin. Ita ko bai mata magana ba, don yanzu ba shi da lokacinta, ta amaryarsa yake, wadda ta kasance gogaggiya kuma riƙaƙƙiyar tatacciyar 'yar bariki, saboda dan Hajiya Bariki ma ake kiranta. Ta fi Hajiya Deluwa komai a barikanci, idan ma kuɗi ne ta tara ba kaɗan ba. Ta daɗe tana nuna wa Alhaji Garba so ya share ta. Hajiya Deluwa kuwa ta tashi hankalinta sosai lokacin da ta ji Hajiya Rahina Bariki tana son sa, domin shige da shige da fice na shegun malaman da take yi ne don kar Hajiya Rahina ta shiga zuciyar Alhaji Garba. To yanzu gashi ta shigo gidan ba tare da saninta ba, wani irin zama kuke tunanin za a yi? A gefen Jidda kuwa, bayan kuka da ta sha, zazzaɓi ne ya rufe ta ta kwanta. Hayaniyar ganin lefe na 'yan biki da suke sama-sama take ji saboda baccin da ke fisganta. Zuwa lokaci bacci ya gaba da ita. A cikin bacci ne ta fara mafarki mai ban tsoro, kan daga bisani ta samu ƙarfi akan wanda suke daddanne ta a mafarki. A fili kuwa ta jiƙe sharkaf da zufa, ga mazari da jikinta ke yi. Fanna ne ta shigo domin gwargwada mata lefe da kayan arzikin da shige zubo mata, ta iske ta a hali jijjiga ta ta yi tana kiran sunanta. Ihunta ne jawo hankalin mutane suka zo ɗaki. Da ƙyar aka samu Jidda ta farka, ta fara wani fisge-fisge ga gurnani cikin wahaltuwa na numfashi da take tana ta fisga. Daga ƙarshe ma ta sankame alamar suma. Umma ce Allah ya ba wa ƙarfin zuciyar ɗauko magungunan Jidda da Sheikh Aliyu ya bata, har yanzu ta zuba turare, yayin da maman Sadiq ke ta shafa wa Jidda ruwan addu'o'i a fuska. Ƙara ƙwala ƙara mai mugun ƙarfi ta yi, ta fara rawar jiki da zufan da ke ci gaba da kwararo mata. Bayan kamar minti 3 ta koma ta yi laƙwas tamkar ba ita ba, sai hawaye da ke kwarara a fuskanta. Daga baya kuma bacci ya kwashe ta. Uncle Yahaya aka kira ya ƙariso, da suka masa bayani suka ga yadda ya ɗaga hannu sama yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka ba wa yarinyar nan lafiya. Allah ya sa iyakar wahalan kenan." Tambayarsa suka yi, nan fa musu bayani. Jidda ta samu lafiya daga laluranta. Kowa murna yayi, sai dai Umma na mamakin ya aka yi haka da sauƙi. Ko dai Uncle Yahaya ya ɗauki mataki ne ba su sani ba. Babu mai bata amsa, ta haƙura, ta san idan komai ya lafa zai mata bayani. Daga wannan shagali ya ci gaba. Duk da bizin da Aliyu yake, hakan ya sa ya samu dama ya nemi Jidda a waya, duk da yau ba su gaisa ba. Ya ji wayar switch off, dole ya haƙura, ya san gobe war haka dai insha Allahu tana gefensa. Baiwar Allah Maimunatu, duk yadda ka so ka gano halin da take ciki ba za ka gane ba. Ta danna zuciyarta sosai da sosai, tana ba wa mijinta kulawa da tattali ba kaɗan ba. Harkokinta take don ma saboda laulayin cikin da ke takura mata ne, ba ta jin daɗin jikinta. Dauriya ne kawai baki ɗaya dai. Da daddare bayan ya dawo, nasiha ya ƙara mata da lallashi cikin kalamai masu sanyaya zuciya da nutsuwa, wadda ya sa ita ma ta bashi dukkanin farin ciki ba tare da ta ɗauki fushi tare da tunanin gobe yanzu yana tare da amaryarsa ba.
Wannan kenan. Washe gari Jidda ta tashi garau da ita, wannan ne ya ƙara tabbatar wasu Umma lallai an dace. Tunda aka tashi da gyaran jikin Jidda aka fara, saboda suna la'asar aka fara zuba mata ƙunshi da kitson bare-bari, domin kuwa na bare-bari ne ɗan asali Barbarawa. Ha kai, na yi shiru. Ta yi kyau kan ba kaɗan ba, sai da kana ganin ta kasan ba ta da sukuni, magana kaɗan za ka mata ta ɓare baki ta fara kuka. ‘Yan uwa ko suka koma tsokananta, musamman abokan wasanta su Anti Saudat ne suke kare ta. A gefen Abba ko duk hidimar da ake yi baya gari, domin tun ran da aka fito da Khalifa daga station suna dawowa ya har haɗa nashi ina shi ya yi Abuja wajen wani Alhaji Sammani Modibbo, abokinsa ne. Yana zuwa kuwa ya haye ɗan majalisa a Adamawa. Da Abba ya buga tunaninsa ya gama, ya ga babu wajen mafaka, domin ya kira mijin ‘yarsa Saudat don ya ranta masa kuɗi. Allah dai ya taƙaita masa, Allah ya taƙaita masa wahala. Saudat sai ta ɗaga wayar ɗin yana gunta. Sai da ya gama faɗar buƙata sannan ta ce masa, "To Abba, ni ce. Ashe dama ya mace na da amfani da rana. Ai na zata ba za ka taɓa tunaninmu ba, ba za ka taɓa sa mu cikin ‘'ya'yanka ba, balle ka biyo mazajenmu da buƙata." Bata jira cewarsa ba ta yanke wayar tare da blocking na nambansa a wayar mijinta baki ɗaya. Shine fa ta kira Uncle Yahaya da Umma ta sanar musu abin takaicin nan. Wannan abin da Saudat ta yi masa ba ƙaramin sosa masa zuciya ya ba. Nan ya fara tsine mata da tsanarta, yana haɗa kaya a ransa yana cewar Abuja zai wuce. Hakan kuwa aka yi, inda Jidda za ta tare bai dawo ba. Wannan kenan. Mu je kashi na gaba, tare suke da yardan Allah. Mutum da duniyarsa kenan fa. Alhaji ya iske Alhaji Sammani baya nan, amma ya zauna jiransa sai ya dawo, domin an ce tafiyar kwana 5 zai yi. A ganinsa da ya yi kwana 2 bai dawo ba, gara ya zauna yana jiransa kawai, ya ma huta da bala'in da baya so wadda ya baro a garin Kano. Auren Jidda kuwa yana komawa zai biya Alhaji Garba kuɗinsa sai ya tsinka shi, don ya yi alkawari tunda yaruwar ya ta ci zarafinsa gaban 'ya'yansa sai ya huce akan Umma, sannan sai ya shuka wa Uncle Yahaya rashin mutuncin da ko a hanya ba zai ƙara nuna shi matsayin ɗan uwansa ba. Wannan takaitacce kenan, Bilin Abdul Marubuciya, yayin da Mamar Zoli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. A nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba wadda shi ma da yardan Allah tare za su zo muku. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, uban Sadiq, abokin Sadiq.